Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan nau'in channel guda biyu wanda kamfanin YouTube suka daina karɓa. Saboda haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe, saboda tayo akwai channel ɗinka. Sannan kuma a cikin wannan bidiyo, idan mun yi bayani akan irin waɗannan channel ɗin, kada kana ji akwai channel ɗinka kawai ka katse ka je ka ce ka sadu da harkar YouTube. Ka tsaya ka fahimci wannan bidiyo, saboda a cikin bidiyon za mu yi bayani akan hanyar da za ka magance ita wannan matsalar ko da a ce kana ciki. Ba wai ana nufin kawai idan kana cikin wannan matsalar shikenan kamfanin YouTube ba za su karɓi channel ɗinka ba, a'a. Kawai abin da ake nufi a nan shine za a faɗa maka irin matsalar wanda idan channel ɗinka tana ciki za ka tsaya kuma ka fahimci yadda za ka gyara ita wannan matsalar. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyo. Channel ta farko da zamu fara bayani akan ta, wanda tana ɗaya daga cikin channel ɗin da kamfanin YouTube suka daina karɓa, wanda mutane da yawa sun yi apply da irin wannan channel ɗin kuma sun ga kamfanin YouTube sun dawo da su, sun sake apply sun dawo da su, sun sake sun dawo da su. Wannan channel ba kowace channel bace face channel waɗanda suke ɗora ayyuka waɗanda ba nasu ba, ma'ana channel waɗanda ba su da tsayayyen content, ma'ana su ba su da aiki nasu na kansu wanda suke kirkira. Wanda yanzu kuma kamfanin YouTube sun riga da sun fitar da sanarwa akan cewa dole sai kana kirkirar abubuwa naka na kanka. Wanda wannan matsala ta rashin kirkirar content, ma'ana ta rashin tsayar da content guda ɗaya, ta shafi, ko kuma in ce tana ɗaya daga cikin matsalar da take damun mutanen mu Hausawa waɗanda suke creating videos a YouTube suke ɗora. Za ga kaso 70 ko in ce kaso 80 ma bisa ɗari na mutanen mu, za ga kawai ba sa iya kirkirar video nasu na kansu, ma'ana ba su da content nasu na kansu wanda suke kirkira suke ɗorawa, wanda kuma hakan yana mugun ba da matsala, musamman a wannan shekara ta 2022, saboda kamfanin YouTube sun riga da sun dakatar da irin wannan channel din. Akwai channel da yawa ma waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwan wanda yanzu an dakatar da su, kuma sun yi apply sun sake yi, kamfanin YouTube sun ki karɓa. Saboda haka idan ka san channel ɗinka tana ɗaya daga cikin channel ɗin da ba su da tsayayyen content, ma'ana ba su da aiki nasu na kansu wanda suke kirkira suke ɗora a channel, sai dai su dinga kama kama su ɗauko aikin wancan, su ɗauko aikin wancan su ɗora a channel ɗinsu, to gaskiya channel ɗinka zan iya cewa tana cikin haɗari ko kuma tana cikin jerin channel ɗin da kamfanin YouTube ba za su karɓa ba. Amma ban ce maka ba za su karɓa ba, domin ko komai da kuka sani a wannan duniyar akwai hanyar da ake bi ake magance shi. Saboda haka ka biyo mu a cikin wannan bidiyo domin ganin yadda zaka magance wannan matsalar ko da a ce kana da ita. Sai channel na gaba da zamu yi bayani akan ta, wadda ita ce channel wanda suke ci imma a ɓangaren subscribe ko kuma a ɓangaren samun watch hours, saboda akwai bangarori da yawa wanzu wanda aka kirkiro wanda ake samun subscribe da su na cheat, sannan kuma ake samun watch hours da su na cheat. Akwai watch hours wanda ake saya, amma kai sani cewar cheat kala biyu ne: akwai cheat wanda kamfanin YouTube suke ganewa, akwai kuma wanda ake dabara wanda kwata-kwata ba sa ganewa. Wanda na san kowa yanzu a cikin YouTubers ɗinmu suna yin cheat ne wanda kamfanin YouTube suke ganewa. To akwai cheat, ko kuma in ce akwai ɓangare na cheat wanda kamfanin YouTube ba sa ganewa, wanda ko da ka yi shi za su fahimci cewar aikinka ne kake dorawa a channel ɗinka, saboda haka baka da matsala ko da a ce ka tura apply. Amma kuma shi wancan samfurin cheat ɗin, idan ka tura, kamfanin YouTube za su dawo maka da channel ɗinka, saboda suna dubawa za su gane cewar a wannan gaskiya cheat ne aka yi shi. Amma shi wannan wanda za mu koya muku zai zama na cewa ko da a ce ka tura channel ɗinka zuwa apply, to kamfanin YouTube za su karɓe ka insha Allah ba tare da ka samu wata matsala ba. Cheat na farko shine cheat wanda ba a karɓa, wanda zan muku misali kamar da ɓangaren watch hours, wanda mutane da yawa sukan kirkiri bidiyo su je su ɗora a channel ɗinsu, sai su bayar a yi musu watch hours. To akwai yanayin watch hours ɗin da zaka yi wanda kamfanin YouTube ba za su karɓe ka ba ko da a ce ka je ka yi apply, kuma ba wani laifi ne da kai ba ko wani abu makamancin haka. Saboda a da kamfanin YouTube kawai abin da suke buƙata shine ka kai wannan matakin na samun subscribe 1000 da watch hours 4000. Amma kuma yanzu kamfanin YouTube ba iya wannan suke buƙata ba, suna buƙatar abu uku ne yanzu: ka samu watch hours, ka samu subscribe 1000, sannan ka samu watch hours 4000. Bayan haka kuma ya zama da cewa ka cancanta, ma'ana aikin ka yana da nagarta kuma kana yin aikin yadda ya kamata, yanda idan suka duba su san cewar wannan aiki cancanta ya a kalle shi har ka samu wannan watch hours. To abinda mutane za ba sa fahimta shine idan za su yi irin wannan cheat din, kawai sai su je su haɗa bidiyo sai su bayar a ɗora musu a channel din, sannan a je a saka musu watch hours, wanda yanzu kamfanin YouTube yanzu sun daina karɓar irin wannan. Amma kuma ba ina nufin ba za su karɓe ka ba, shi ma akwai wata dabara da zaka bi, ko kuma in ce akwai wata hanya da zaka bi wajen gyara wannan matsalar, wanda insha Allah cikin sauƙi kawai kana tura kamfanin YouTube za su karɓe ka. Amma sai ka tsaya ka nutsu ka fahimci wannan bidiyo, sannan za ka fahimci yadda ake yin wannan abu da kuma yadda ake magance ita wannan matsala. Misali, abin da nake nufi a nan shine za ka ɗauki bidiyo, ko kuma in ce za ka ƙirƙiri bidiyo wanda baya motsi, babu komai a cikinsa, kawai bidiyo ne a tsaye, kawai a tsaye yake bidiyon, ma'ana babu wani abu da yake faruwa a cikin bidiyon, sai ka je ka haɗa ka bayar a yi maka watch hours. Wanda idan aka yi maka wannan watch hours din, su kuma kamfanin YouTube, kamar yadda na faɗa muku, a da abu biyu suke buƙata, watch hours da kuma subscribe, amma yanzu suna buƙatar nagartar channel kafin su karɓe ta. Saboda haka yanzu sun daina iya robot review, ma'ana robot review shine kamar iya robot ne za su duba, idan sun ga ka kai wannan matakan kawai a karɓe ka a monetization. To yanzu ba iya robot review suke ba, kamfanin YouTube suna human review. Abin da ake nufi da human review shine kamar mutane yanzu suna duba aikin, ba wai iya robot ne suke duba ba.
A zamanin robots zai zama da cewa kawai iya wannan abubuwan ake bukata ka kai, amma yanzu mutane suna duba, saboda haka sai sun duba nagartar channel ɗinka. Saboda haka za mu yi muku bayani akan yadda za ka magance ita wannan matsalar. Ko da a ce misali ka sayi watch hours, ma'ana ka ɗora watch hours a bidiyon ka wanda bidiyon ya kasance bidiyo ne wanda yake kamamme, babu komai a cikinsa na motsi, ma'ana ka riga da dai ka sayi watch hours ka ɗora akan bidiyo wanda yake baya motsi, to kaga idan ka tura wannan bidiyon, kamfanin YouTube ba za su karɓa ba, wanda da suna karɓa, amma yanzu kasancewar suna human review, ma'ana mutane suna duba, suna checking kafin a karɓi channel ɗin, yanzu ba za su karɓa ba. Amma akwai dabara da hanyar da ake bi a magance ita wannan matsala. To duka da yadda zaka bi ka magance wannan matsala shine akwai wani sabon tsari da muka bude wanda a cikinsa za mu koya muku hanyoyin da za ku bi ku magance matsalolin idan ba ku shiga cikinsu ba. Idan kuma ka riga da ka fada matsalar, wato abin ya riga da ya faru da channel ɗinka, to yadda zaka bi ka magance matsalar ko kuma ka kawar da ita ta yadda ko da a ce ka yi apply, kamfanin YouTube za su karɓe ka. Haka zalika idan baka cikin wannan matsalar ko kuma baka ɗaya daga cikin mutanen da suke da wannan matsala a channel ɗinsu, to wannan tsari da yana da matuƙar muhimmanci a gare ka, saboda akwai abubuwa da yawa da muka tsara a cikinsa, kamar irin su YouTube algorithm da kuma YouTube SEO, wanda wani sirri ne da ba kowa ne ya san shi ba a YouTube, wanda kuma yana matuƙar taimakawa sosai wajen ka samu subscribe, ka samu views, ka samu duka abin da kake bukata a harkar ka ta YouTube, amma ba kowa ne ya sani ba. Saboda haka muka kirkiro shi a cikin wannan tsari, shi ma za mu koyar da shi. Sannan kuma a cikin wannan tsari za mu koyar da ku yadda za ku haɗa videos ɗin da za a ɗora muku watch hours na ci ba tare da kamfanin YouTube sun sani ba, ko kuma in ce lokacin da ka tura apply ba tare da kamfanin YouTube sun fahimci cewar ga abin da kai ba. Duka a cikin wannan tsari za mu koyar da wannan. Haka zalika akwai matsalar reused content da take damun mutane, wanda akwai mutane da yawa sun tura apply, kamfanin YouTube sun ki karɓa, sun dawo musu da channel ɗin. Haka zalika sun sake tura, amma dai kamfanin YouTube still sun ki karɓa. To akwai hanyar da zaka bi ka magance wannan matsalar, wanda ita ma wata hanya ce daban wacce idan baka santa ba za ka yi ta shan wahala ne kamfanin YouTube suke karɓa. To a cikin wannan tsari ita ma mun kirkiri wannan hanya kuma za mu koyar da ita. Haka zalika a cikin wannan tsari akwai bangaren da muka kirkira wanda shi ma za mu koya muku yadda zaka, ko kuma ce wani tricks wanda zaka yi amfani da shi wajen hada Facebook da YouTube channel ɗinka ko kuma website. Duk da dai ba kowa ne yake amfani da website ba, amma idan ka fahimci wannan abu zai iya jan hankalinka ka fara amfani da website, domin za ka samu kuɗi sosai sosai ta hanyar Facebook da ake raina. Akwai wata hanya da ake bi a Facebook wanda ba kowa ne ya santa ba, ba kowa ne ya san dai wannan sirrin ba. Saboda haka a cikin wannan tsari shi ma za mu koyar da wannan abu insha Allah. Sannan kuma bugu da ƙari, a cikin wannan tsari dai akwai hanyar da za mu koyar wadda misali za ka ga mutum ya fara harkar YouTube, amma abin da yake damunsa shine rashin kayan aiki da rashin hanyar da zai samu kuɗi ya fara harkar YouTube ɗinsa. Saboda haka wannan abu yana ciwo mutane tuwo a ƙwarya. To insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu koya muku wata yar dabara wacce za ka yi amfani da YouTube ka samu kuɗi ba tare da wai kamfanin YouTube ɗin sun fara biyan ka. Wata hanya ce za ka yi amfani da ita wacce insha Allah in dai ka bi ta daki daki za ka samu kuɗin da za ka sayi kayan aiki, wanda sannu ba ta hana zuwa, insha Allah za ka yi nasara. Haka zalika bugu da ƙari, a cikin wannan tsari dai akwai hanyar da za mu koyar wacce za ka ke samun asalin biyan kuɗinka daga kamfanin YouTube. Ma'ana abin da kake ɗorawa a YouTube, abin da kake samu daga wannan bidiyon ka da ake kalla. Insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu koya maka hanyar da zaka bi kake samun asalin biya, ma'ana idan kamfanin YouTube sun fara biyan ka, asalin kuɗinka da kake samu shi zaka ke samu, ba kamar sauran channel wanda kawai kamfanin YouTube suna biyan su abin da suka ga dama bane. A cikin wannan tsari insha Allah za mu koya muku ita ma wannan hanyar yadda za ku fahimci abin dalla dalla. Saboda yanzu kamfanin YouTube ba wai asalin kuɗin mutane suke biya ba, ma'ana ba asalin kuɗin ka suke biyan ka ba yayin da suka fara biyan ka a channel ɗinka, ba asalin kuɗin da kake samu suke biyan ka ba, kawai suna biyan ka ne yadda suka ga dama. To akwai hanyar da ake bi ka samu asalin kuɗin ka da kamfanin YouTube ɗin suke biyan ka, wanda insha Allah shi ma za mu koyar a cikin wannan tsari. Sannan kuma bugu da ƙari akwai hanyar da zaka bi wajen ɗora channel ɗinka copyright, wanda sanin kanku ne cewa akwai mutane da yawa waɗanda sai ka sha wahala ka kirkira aikin ka, sai kuma finally su zo su ɗauki aikin ka su yi amfani da shi ba tare da izinin ka ba, kuma babu copyright akan aikin ka, saboda ba aiki ne wanda ka je kai rijista na copyright ka ɗora akan channel ɗinka ba. Saboda haka a cikin wannan tsari shi ma za mu koyar da kai yadda za ka bi ka ɗora wa aikin ka copyright ta yadda babu wani wanda zai amfani da shi ba tare da izinin ka ba. Saboda haka wannan tsari namu ya zo muku da abubuwa da yawa da yawa da yawa dangane da YouTube. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ka shiga, domin zaka koyi abubuwa da yawa da ba kowa ne ya san su ba dangane da harkar YouTube, wanda hakan zai taimaka maka ka zama successful YouTuber, wanda kuma sanin kanka ne cewa idan ka zama successful YouTuber, nan gaba za ka yi matuƙar mamaki da irin gaining ko kuma in ce earning da za ka dinga samu daga kamfanin YouTube. Wannan tsari namu, idan ka fahimci muhimmancin abubuwan da za mu koyar a cikinsa, kuɗin da zaka biya wajen shigarsa ba wani kuɗi ne wanda ya taka kara ya karya ba, wanda kuɗin da zaka biya ba wani kuɗi ne mai yawa ba, ₦2,000 ne kacal. Saboda haka idan kana da buƙatar shiga wannan tsari, ga link nan na WhatsApp a description, sai ka shiga. Amma kada ka shiga wannan group ɗin in dai ka san cewar Baka san ko kuma baka da ra'ayin shiga wannan tsari. Saboda haka muna son iya waɗanda suke da ra'ayin shiga wannan tsari su shiga wannan group, domin a cikinsa ne za mu yi duka wata sanarwa da yadda za mu fara tsara aikin da komai da komai, duka za ku samu a cikin wannan group. Saboda haka mun gode, sai mun ji. Amma kafin ka tafi, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube, to ka daure ka danna mana alamar like a wannan bidiyo, domin hakan zai taimaka mana wajen ƙara yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika, idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba.